Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 7.
Wannan wani layi ne da ya daɗe da shata kansa game da Aliyun cikin ruwan sanyi, don a lokacin da ƙaddara ta shigo da shi cikin rayuwarsa. Don ya fahimci hakan ne kaɗai zaman lafiyarsa tare. Don haka bai ce komai ba, ya yi shiru kawai yana ƙara kurɓar nasa shayin. Kuma jin shirin nesa Aliyu ya juyo ya kalle shi, sannan shi ma ya tambaye shi, "Me ya sabo a naka ɓangaren?" Sai kawai ya yi wata guntuwar dariya dan an ƙara so daidai inda yake so a zo. An zo daidai wajen da yake ta tanadin gaya masa. Don haka da ya kalle shi, sai da ya ɗage gidansa guda ɗaya yana dariya, sannan ya ce, "Ka kusa kai na ɗaki." "Me?" Aliyu ya tambaya a lokaci guda, muryarsa na ɗaga saboda mamaki. "Wallahi da gaske nake gaya maka. Wata yarinya ce ta rikita min lissafin ƙwaƙwalwata gaba ɗaya." Aliyu bai ce komai bai ci gaba da kallonsa kawai yana murmushi. "Ba za ka gane ba ne ina jin. Wallahi ita ce dalilin da yasa na nemi hutu na taho." "A nan garin take kenan?" That is the first coincidence. Ina gaya maka wata ‘yar uwata ce da take service a wata makaranta ta ɗora hotonta da ƙawayenta da suke service ɗin tare. Ai tun da na ga yarinya na hankali na bai ƙara kwanciya ba, sai da na shiga na fita aka bani lambarta. Aliyu ya jinjina kai kawai yana jin sa. Kuma abin da zai baka mamaki shine, ranar farko da na fara mata magana, it's like ba ranar na santa ba. Kamar irin mun daɗe taron na yadda muka gaisa. Ka gane? Irin yadda zaka ji irin vibe ɗin da personality ɗinka ya haɗu da na mutum a lokaci guda. Tsakani da Allah Aliyu ya girgiza masa kai don bai gane ɗin ba. Sai kawai shi ma ya girgiza kansa, sannan ya faɗi kalmar da ta daki tsakiyar tunaninsa a lokaci guda. Kawai zaka ji ka zama comfortable around that person at once. Comfortable. Kalmar ta tsaya a kansa cak, don ita ce abin da ya fasara aikin da ya tare da wannan nurse ɗin da safe. A lokacin da idonsa ya gane masa ita tsaye a ƙofar sabon ofis ɗin da aka bashi, sannan Matron Nafisa ta gabatar masa da ita a matsayin nurse ɗin da za ta zama secretary ɗinsa. Kuma ya gane ta a matsayin yarinyar da ta shigo ofis ɗinsa. Bai san me yake ji a lokacin ba, amma ya san ya ji wani iri kaɗan, sai kuma ya kawar da duk wani tunani a ransa, tunda ya san babu abin da zai iya canzawa, kuma ko me ya faru ma laifinsa ne, tunda shi ne ya bar ƙofar ofis ɗin a buɗe lokacin. Kuma yadda suka yi aikin suka gama comfortably, ba tare da ta bashi wata matsala ba, sai ya canza tunanin da yake game da kokon ta yadda zai fara aikin, da kuma kallon da yake mata na ganin ƙanƙantarta, da tunanin yadda aka yi ta kai matakin zama nurse a ƙananan shekarunta. Shi ya sa ma bayan ya gama yi mata bayanin, ya tashi ya duba abin da ta rubuta, kuma ya ga ta yi komai daidai, hatta spelling words ɗin, sai zuciyarsa ta sake ganin ƙoƙarinta. A cikin wannan tunani nasa ne kuma ya ɓata a duk wani bayani da Muhammad ke jero masa game da yarinyar da yake faɗa. Abin da ya fahimta kawai shine da gaske yake da ya ce tunaninsa na neman zaucewa ne a kanta, don ya manta yaushe rabon da ya sa shi a gaba ka da bayani irin wannan. Dan da bai bar gidansa ba sai wajen 12 dare. A lokacin shi ma ya samu ya kwanta tare da baccin da ya je yana ƙoƙarin cin ƙarfinsa. Zuciyarsa cike fal da jin daɗin zuwan baccin da kuma fatan huce gajiya da ta kwana biyu tana bibiyarsa. Sai da ƙarfe 3 dare na wannan daren ya tashi ya ga Safina tsaye a ƙofar ɗakinsa, hannayenta riƙe da takardunta.
Aliyu ya sake kai robar ruwa ta uku bakinsa, kuma bai aje ba sai da ya shanye ruwan tsaf, sannan ya ajiye ta daga kan gefen bedside drawer gadonsa inda sauran 'yan uwanta suke. Kuma ba tare da wani tunani ba ya sake janyo ta huɗu ya riƙe ta a hannunsa. Sai dai bai buɗe ba, tsayawa kawai yana kallon ta. Sai kuma ya ɗago da idonsa ya kalli ƙofar ɗakinsa. Wajen da a cikin baccinsa yanzu ne ya ga wannan yarinya a tsaye, nurse ɗin da ya haɗa da ita a asibiti yau. Safina, dan bai manta sunanta ba. Ba zai taɓa manta ba ne ya sani. Tunda a cikin abubuwa na farko da ya fara sani game da kansa a duniya shine ba shi da mantuwa. Duk wani abu da ya shiga cikin ƙwaƙwalwarsa to da wuya ne ko ya manta shi. Idansa ya tsaya a kan ƙofar, tunaninsa na sake nuno masa ita. Kuma idan ma ya yi mamakin ganinta a cikin mafarkin nasa, to wannan zai zo daga baya ne. Abin da ya hargitsa tunaninsa shine kayan da ya gani a jikinta a cikin mafarkin. Wannan rigar ce, wannan rigar ta Anisa da ta yi face-face da jini a ranar da ya riƙo ta. Wani abu ya wuce ta maƙogaransa. Adam's apple ɗinsa da yake bayyana a wajen ya motsa sama da ƙasa yayin da idonsa ke ci gaba da kallon ƙofar. Me ya haɗa wannan yarinya da Anisa? Me yasa zai ga kayanta a jikinta? Me yasa ma za ta zo a cikin mafarkinsa? Bai san lokacin da hannunsa ya matse robar ruwa da yake riƙe da ita ba.
Kuma ba don ƙarfin marfinta ba, da ya ɓalle ruwan ya zubo daga ciki, amma ban da molewar babu abin da ta yi. Sai kawai ya rufe idanunsa a hankali tare da yin ajiyar zuciya. Kuma duk yadda ya so ya ture tunanin da ke shirin rinjayar ƙwaƙwalwarsa bai biya ba, sai da wannan daren ya sake dawo masa a cikin kansa, kamar yadda ya saba a ko da yaushe. Kuma yau ya fara ne da lokacin da Ahmad ya buɗe ƙofar ɗakin a gaban fuskarsa. A lokacin da idanunsa suka haɗu, ya kalli wani irin tsananin tashin hankali da tun da yake bai taɓa gani tare da ɗan uwan nasa ba. Bayan tashin hankalin kuma akwai tsoro, ruɗani da dana sani, da kuma rashin sanin mafita. Kowanne na turereniya wajen ganin ya zarce ɗan uwansa. Kuma a lokacin da ya buɗe baki ya gaya masa kalmomi guda biyu rak, kalmomin da yake jin har duniya ta naɗe babu wanda zai ƙara gaya masa makamantansu. Sai ya ji shi ma ya fi shi cikin tashin hankalin sun samu waje sun zauna. Bambancin kawai shine, shi nasa idanun ba sa haska da tsoro da kuma rashin sanin mafita. Don yana iya tuna yadda ya riƙe hannayen Ahmad ɗin yana gaya masa cewa ya san mafita. Ya san mafitar da yake hango ɓullewarta a cikin tunaninsa. Tunanin nasa da bai yi ƙoƙarin hasko masa tarin abubuwan da suka biyo baya ba tun daga sannan. Don wannan mafita ita ce sanadiyar faruwar komai. Ya buɗe idanunsa a lokaci guda sannan ya miƙe daga kan gadon. A cikin ɗakin bayan ƙofar banɗakin akwai wata faffaɗar ƙofa da aka saka mata sliding door ta glass mai ɓangare biyu. Idan ka buɗe ka fita, wata 'yar baranda za ka kai da aka kewaye ta ita ma da wasu 'yan gilasai madaidaita da tsayinsu bai wuce iya cinya ba. Daga nan kuma kana hango harabar gidan inda rumfar motoci, shuke-shuke da kuma gate suke. Ƙafafunsa suka tsaya a kan baranda bayan ya fito, yayin da sassanyen iska da ake ta yi ta cikin daren ta shiga ratsa shi. Sai ya ji dama za ta iya zarcewa har cikin ƙirjinsa, ta sama masa sauƙi daga abin da take ji. Bai ƙarasa ƙarshen barandar ba, ya jingina da sliding door ɗin kawai gaba ɗaya jikinsa, sannan ya rufe idanunsa. A hankali kuma zuciyarsa ta shiga biyo addu'arsa, addu'a da ya saba a duk lokaci irin wannan. Ya Allah, ina roƙonka da sunayenka masu tsarki, ka yaye min damuwata ya Allah. Ka nufe ni da samun sauƙi da nutsuwa, ka bani mafita daga inda ban yi zato ba. Na dogara gare ka kai kaɗai ya Allah, kai ne gata na a duk inda mutane suka juya min baya. Ya Allah, ka ƙara min ƙarfin jure dukkanin wata jarabawa, ka bani fahimta a lokacin da na rasa dalilin da ya sa abubuwa ke faruwa, ka bani sabuwar damar da za ta kusantar da ni gare ka, ka kuma arzuta ni da abin da zai tsarkake raina. Abin da Aliyu bai sani ba a wannan lokacin shine, wannan addu'a tasa ta yi daidai da wani lokaci ne da Ubangiji ya buɗe ƙofofin rahamarsa, ta yadda dukkanin wani roƙo da bayansa suka furta a daidai wannan lokacin ya yi karɓuwa da ba za a taɓa dawo da shi ba. Allah ka arzuta mu da irin wannan lokacin a rayuwarmu. Amin ya Allah. St. Juma's Hospital, Port Harcourt, ƙarfe 2:15 na rana. Ƙaran monito da ke tsaye a gefen gadon asibitin ya ci gaba da ratsa shirin ɗakin da gajeren sautinsa mai taken ɗit, ɗit, ɗit. Sansanyar iska da ke fitowa daga cikin esin da ke kunne ta sanyaya komai na cikin ɗakin ƙalau, banda duk wani abu da yake ƙarfe, hatta kayan kwatan ma da suka haɗu da su labule da kuma abin lulluɓa da Hajiya Laila ke lulluɓa da shi. Kakkauran bargo ne da kowa ida zaka shaida kaurinsa. Fari tas irin matashin kan da take kwance a kai. Kuma kallo ɗaya za ka yi wa ɗakin kasancewa asibitin mai kyau ne wanda naira ke kuka a cikinsa. Don komai ɗas-ɗas yake a cikin tsafta da kuma inganci. Wasu kayan aikin ma suna nuna ƙyallin sabuntarsu, musamman irin kayan aikin kwamfutas da ke tsare kala-kala suna nuna halin da mara lafiyar ke ciki. Kuma idan ka kalli Hajiya Laila da ke kwance a kan gadon, za ka ce bacci take, wanda bata san inda kanta yake ba. Amma a zahiri a watsake take idanu biyu, kawai ta rufe idanunta ne don ta ɓata a cikin tunaninta. Tunanin da tun bayan farkawarta da ta tsinci kanta a cikin asibitin za ta ce abin da take yi kawai kenan. Shi ne cinta, shi ne shanta. Don ko sallolinta da ta samu ta yi zaune daga kan gadon, sai da tunanin nata ya zame daga cikin sallar, ya nufi cikin abin da take gani tana sake maimaita a idanunta. Yadda aka buɗe ƙofar gidan nan akan idanunta, da yadda zuciyarta ta buga a lokaci guda sakamakon ganin wata mace tsaye sanye da wasu kaya da babu ko shakka mai aiki ce. Ilai ko abin da ta sanar da ita kenan cewa ita mai aikin ce, kuma masu gidan ba sa nan. Sun tafi wata ƙasar da ita ba za ta iya tuna me ta ce ba. Abin da za ta iya tunawa kawai shine yadda zuciyarta ta buga a ƙirjinta da kuma yadda garin ya fara juya mata. Sai kuma wata ƙara da tsananin zafin bugawa a kanta da ke shaida cewa faɗuwa ta yi. Kuma kafin komai ya ɗauke, Ta ji muryar Jamilu yana kiran sunanta. Kuma a yadda Jamilun da ta farka ta gani a gabanta ya gaya mata, ba ta farka ba sai washe gari. Dan bayan an kawo ta asibitin, allurorin bacci da suka yi mata su suka sake danne ta. Kuma a washe garin ne Muhammad, babban ɗan mijinta, ya zo tare da ‘yarta Zara. Dan da tun a ranar da abin ya faru, Jamilu ya ga ba shi da mafitar da ta wuce sanar da iyalanta. A farko ma ya ce mata bayan zuwan su Muhammad ɗin, zargi ne fal a ransa game da shi da cewar ba shi da gaskiya, tunda su ba su san shi ba. Kuma duk da cewar dukkaninsu sun san cewa Fatakwal ta taho, amma a yadda ta faɗa musu bikin 'yar wata ƙawarta ne za a yi, da dukkaninsu suka san cewa tana Fatakwal ɗin. Da haka kiran da Jamilu ya yi ya shaida musu wai ta faɗi tana asibiti, sai ya ɗarsa zargi mai tarin yawa a zuciyoyinsu, wanda sai da suka zo suka ganta da idanunsu, kuma likitoci suka yi musu bayanin cewa jininta ne ya hau fiye da ƙa'ida, sannan suka ajiye wannan tunanin a gefe. Sai dai kuma abin da ta yi shekara da shekaru tana ɓoyewa ya riga ya gama yin ɓarin makauniya, ta yadda ba zai taɓa kwasuwa ba. Don dole Jamilu ya gaya musu inda suka je da kuma abin da suka je yi. Za ta iya rantsewa tun a lokacin da Alhaji Abdulrazak ya aure ta, da ta zo ta tada 'ya'yansa guda biyu, Muhammad da Bello. Ta ɗora da cewa su ne yara mafiya nutsuwa da hankali da ta taɓa gani a irin ƙananan shekarunsu. Don ko a cikin 'ya'yan uwanta kaf, babu wanda za ta nuna ta ce yana da ƙwaƙƙwarin nutsuwa da take gani a tare da su. Kuma har shekaru suka gangaro kan lokacin da ta haifi nata yaran, ba ta taɓa samun matsala da su ba. Hasali ma ko kallon ƙyama ba ta taɓa jin sun taɓa yi wa yaranta. Hatta Aliyun da kowa baya jituwa da shi kuwa, sun riƙe girmansu, sun kuma riƙe ‘yan uwantaka da ke tsakaninsu ba tare da wani bambanci ba, ta yadda idan ma mutum bai sani ba, babu ta yadda zai ce ga wani bambanci. Jamilu ya kira mijinta Alhaji Abdulrazak ya shaida masa komai. A yadda ya faɗa mata ma, shi ya fara kira ya sanar masa halin da ake ciki. Amma tun da ya ce Allah ya sauwaƙe ya kashe wayarsa, har yau bai ƙara waiwayowa ba. Da yake yana da lambar ‘yarta Zahara, sai ya kira ya shaida mata. Kuma ita ta kira yayan nata Muhammad ta gaya masa komai. Yadda ta rikice haka shi ma ya rikice, dan a ranar ya musu bukin jirgi shi da ita duka suka taho. Wani abu kenan da ya motsa zuciyar Hajiya Laila, take ta share kwalla tun sanda ta farka. Ganin cewa mijin da take da haƙƙin kulawarsa a kansa bai nuna damuwarsa a kanta ba, sai ɗan da ko mutuwa ta bai yi komai ba, babu wanda zai tuhume shi da wani abu. Kuma ba sai an je da nisa ba, ta san dalilin da ya sa mijin nata yin haka. Idan za ta yi wa kanta adalci ma, za ta ce ta shirya wa hakan daga gare shi. Ta daɗe da sa a ranta cewa duk ranar da ya gane irin fafutukar da take ta neman Aliyu, to tabbas za ta iya karɓan kowane hukunci daga gare shi. Tunda a tarin shekarun da suka gabata, ba ta san sau nawa ta je gabansa da roƙo da magiya akan ya taimaka ya janye fushinsa daga kansa, ko da bai yi wani yunƙuri na dawo da shi gida ba. Amma kalma guda baya furta mata, sai dai ta gama duk maganganunta ta tashi. Don haka ta san cewa dole za ta karɓi irin wannan hukuncin daga wajensa don ranar da ya san me take yi. Ta ji lokacin da ƙofar ɗakin ta buɗe, muryar ‘yarta Zara ta yi sallama ta shigo ciki. Ba ta buɗe idanunta ba, amma ta san biye da ita Hajiya Rukayya ce. Ƙawar tata da ke garin Fatakwal ɗin, wadda ta taho da uzurin za ta zo wajenta. A gidanta Zara ke kwana tun saukarsa a garin. Kuma ita take ta ɗawainiyar dafo abinci da zirga-zirgar asibitin tun da ta ji labari ita ma. Tana ji suna maganganu a tsakaninsu wanda bata damu ta saurara ba. Ta fi son tunaninta ya ci gaba da lula cikin baƙin cikin tarwatsewar da mafarkin ta yi na rashin samun Aliyu. Jamilu ya ce mata Inyamurin ya yi masa rantsuwa ta fi 100 cewar Aliyu ya zauna a wannan gidan. Kuma rashin shige da ficen mazauna gidan da suka zo bayan shi, shi yasa kwata-kwata bai san cewa ya bar wajen ba. Ta ji lokacin da Muhammad da Jamilu suka shigo su ma. Muhammad ɗin yana ta waya da mahaifiyarsa da ta fahimci tana so ta gaisa da ita ne, yake shaida mata cewar tana bacci cikin yaransu. Yadda ‘ya'yanta suke, haka matan ma take, ba ta da damuwa ko kaɗan, kullum mutunci ne tsakaninsu da girmamawa. Bayan ta buɗe idanunta ne Muhammad ɗin ke shaida mata cewar za a sallame ta yau, sannan gobe za su koma can gida Abuja. Da haka zuwa yamma da aka yi sallah, sai suka tattara gaba ɗaya suka tafi can gidan Hajiya Rukayya, wadda ta ƙara zagewa da ɗawainiya yi musu tarba kala-kala. Don hata su Muhammad da Jamilu ma bata bari sun tafi sun kama hotel ba, a gidanta aka ba wa kowa ɗakinsa. Kasancewar mijinta sanatan garin ne, don haka babban gida ne sosai suke da shi. Kuma wajen ƙarfe 10 na dare bayan komai ya kammala, ta ci abinci ta yi sallolinta, hata kayan da za ta yi bacci Zara ta taimaka wajen taya ta sakawa. Sai ta sake ɗaukan hijabinta ta tada wata sallah, don a tare da sallah ne kawai take jin irin nutsuwa da take nema a kowane lokaci. Mami, a cikin shirin ɗakin, A lokacin da ta yi sallama daga sallah, muryar Zahra ta kira ta. Tana kwance daga kan gadon ɗakin, tana fuskantar ta. Dama ta san za a rina. Don tun lokacin da ta buɗe idonta ta yi arba da na Zahran take ganin wani irin abu na yawo a cikin idanuwanta. Don tun tana yarinyar ta haka take. Idanunta ba sa iya ɓoye duk wani abu da ke cikin zuciyarta. Shi yasa ko laifi ta yi ma, baka da buƙatar sai ta gaya maka. Kana kallon ta zaka gane, idan ma ba ita bace kuma ka sani. Don haka tunda ta kalle ta, wannan lokacin take jira dama. Wannan lokacin da za ta buɗe mata abin da ke cikin zuciyarta. Kuma bata amsa ba sanda ta ci gaba. Me yasa kike neman sa, mami? Me yasa kike neman sa bayan ke kika ce masa ya tafi? Prime Care Hospital, Plot 8, Sultan Dukko Way, GRA, Kaduna State. Kuma ajiyan kin yi aiki sosai? Wata 'yar duma-duma da ta kira kanta da suna Nusrabi ta faɗa tana kallon Safina da ke zaune akan teburinta tana rubutu. Su huɗu ne tsaye a gaban teburin tare da sauran wasu nurses ɗin da suka zo da cewar sun zo ne su ga wajen da aka fara program ɗin SRRI ɗin. Su shida ne ma suka zo gaba ɗaya. Biyu sun tafi da uzurin cewar aikinsu ya fara. Sai waɗannan ɗin da suka tsaya suka yi wa komai kallon ƙurilla a wajen. Daga baya kuma suka dawo kanta da tambayoyi. Tarin tambayoyin da take jin kamar dama abin da ya kawo su kenan, ba wai zuwa ganin wajen ba. Dan duk wani abu da ta ba su amsa, to za su da mata da tambaya biyu ko uku a cikinsa. Musamman ita wannan Nurse Rabi ɗin. Ta fi kowa matsa da hana ta ta ƙarasa rubuta bayanan da ta karɓo daga wajen nurse ɗin maza da suka kwana da patients ɗin a wajen. Bayanan da za ta haɗa ta tashi abin da za ta faɗa Dr. Aliyu da ya tabbatar mata zai zagaya ga patients ɗin yau. Dr. Aliyu da a yanzu ta fahimci gaba ɗaya tambayoyinsu sun koma kansa ne. Zalamar son samun amsa daga wajenta na nuna a fuskokinsu da kuma muryoyinsu. Ita duk a labaran da Nabila ta bata na cewar nurses ɗin sun ji takaicin rashin shigar su program ɗin musamman saboda shi, bata yi zaton abin ya kai haka ba. Ya kai har su zo su tsare ta kamar za su cinye ta da tambayoyi a kan shi. Ina Nabila nema? Za ta so ƙwarai a ce tana wajen, dan ta san za ta ƙwace ta daga hannunsu. Ba don magana ta ba ma, sai don ita sun santa, kuma ba lalle ne su yi wani abin a gabanta ba. Wai ba tambaya ki ake ba ne kina jin mutane? Ko dan kin gama a nan kin zata mu ma sababbin ɗauka aiki ne irin ki? Wata a cikinsu ta faɗa. Kafin ta yi magana wata sake faɗin, ke ki bar irin waɗannan fa, daga gama makaranta sun zo da zafin kansu wai su ma nurses ne. Balle ita wannan tana jin za ta fara karɓar maƙudan kuɗaɗe a lokaci guda. Sai kawai ta mai da bakinta ta rufe ba tare da ta yi magana da ta yi niyya ba. Nasrabu ta kalle ta sosai ta sake faɗin, kar ki ga nan wani ɓangare ne a cikin asibitin nan. Ki tambayi ‘yar uwar aikin taki Nabila ki ji. Wallahi tsaf za mu iya sawa a kore ki daga aikin nan. Don haka ki san da suwa kike magana. Sai kawai ta gyaɗa kanta, idanunta a ƙasa alamun ta fahimta ba tare da ta ce komai ba. Suka ci gaba da maganganunsu. Ni ban da ma harkar cuwa-cuwa ta ƙasar nan. Irin wannan aikin fa ƙwararriyar nurse ake buƙata, wadda ta san aikinta ba yara irin wannan ba. Nasrabin ta ce, wallahi kuwa, har a zaɓi ƙwararren likita ma irin Dr. Aliyu kuma wai a haɗa shi da fresher. Wai mutumin da ba komai yake ɗauka ba. Kina jifa ko su Dr. Kamis sai abu ya ƙure suke tuntuɓar sa. Na tabbatar idan shi bai bar program ɗin ba, to da wuri zai sa a canza. Da Allah Safina tana nan? A lokaci guda wata murya ta katse bayanin da ɗaya daga cikin nurses ɗin take yi. Kuma dai yadda ta kai ga yin sauri wajen ɗagowa sai ta ga ita ce ta ƙarshe. Dan sauran nurses ɗin sun riga da sun juya baki ɗayansu suna kallon bakin ƙofar da ta tabbatar da mai magana a nan yake. Tunda tsawonsa a gaban teburin ya sa ba ta iya ganinsa. Sai kawai ta miƙe tsaye da sauri ta kalli wajen ita ma. Wani mutum ne sanye da kayan cleaners don hada dogon abin goge yana ma a hannunsa. Da haka da sauri ta ce, gani nan. Dr. Aliyu yana kiranki, ya ce yana jiranki a ofis ɗinsa. Kuma tun kafin ma ta ji mai sanin Rabi suka ci gaba da cewa, ta gyaɗa kanta alamun amsa sannan ta shiga haɗa takardunta. A lokacin ne ma kuma Nabila ta shigo. Don haka ba su ƙara cewa komai ba, suka shiga gaisa da Nabila yayin da ta gama haɗa takardunta ta fita. To, ga dai ƙalubalen da Nas Nabila nan take ta gaya mata ta fara fuskanta. Oh, ke kan kin ga ta kanki. To, mu je zuwa dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi.
Taku har kullum abokiyar hira.